Ummi, yau Zara za ta koma ɗakinta, an gama aiki har na zuba komai, yanzu haka na baro Baba Zulai tana gyara mana gida. Wani banzan kallo ta watsa masa ta ce, ai kai ne kake da kanka, ba mu muke da kai ba, amma ka manta cewa muna da haƙƙi akan ita Zaran, saboda haka ban shirya mai da ita gidanka yanzu ba. Ɗagowa suka yi daga ita har shi, gabanta ya yi muguwar faɗuwa. Ta yi saurin kawar da kanta saboda Allah ya sani ta yi missing ɗin mijinta, mugun buƙatarsa take. Dakewan da take yi ƙoƙari take, sai kuma ta ji Abu ya ce, Bunayya, da dai ka yi haƙuri an kai ta Lebanon ta ga danginta. Abu ya ce jibi zai zo, ka bari ya zo, idan ya zo sai mu tafi Qatar ɗin tare, ya je ya nuna ta a dangi, daga nan kuma sai Ummi ta wuce da ita Lebanon ta ga dangin mahaifiyarta. Wani yawu ya haɗe ya ce, ni dai na roƙe ku kada ku yi min haka Abu, wallahi akwai matsala, don Allah ku yi haƙuri ku bani matata, duk inda kuke so ta je ni zan kai ta da kaina. Dakatar da shi Ummi ta yi tare da cewa, ai mun san da kai ɗin, ba mu ce ka kai ta ba, saboda ba mu buƙatar ka ne a cikin lamarinta, ka tsaya kawai matsayinka namiji. Idanuwansa ya ciko da ƙwalla, zuciyarsa na raya masa ko dai wani abu Marwanatu ta ce yana mata, amma a fili sai ce, oke, amma za ku bani ita na je na gyara ɓangare na na gidan mu kwana a can ko? Murmushi Abu ya ce, a'a, ɗauki matarka ku tafi, kada ka yi mana kuka a gaban ɗanka. Shafa kansa yana dariya ce, na gode Abu. Ummi ta daina sona yanzu, so take na mutu ta huta. Ba Abu ba, ita kanta Ummi yanda ya magana sai da ya bata dariya. Ya murmushi ya kalli Marwanatu ya ce, tashi mu tafi, dare ya fara yi. Ajiyar zuciya ta ta miƙe, ya shiga ɗakin nata ya ɗauko mata mayafi. Sanda ya fito Ummi ta ja ta ɗaki ta bata ruwan rubutu da ta sa aka yi mata na tsiri ita da Mu'azzam ta sha, sannan ta bata wani ta ce ta dafa wa Marwan a ti ya sha. Ta sake bata wasu ƙwayoyin magani ta ce ta haɗiye, za su daɗe a jikinta. Haka ta haɗiye, ta mata godiya, ta bata turaruka da kayan bacci tsadaddu kuma fitinannu, har da zuba mata wani wanda za ta sa a daren yau. Ita dai kunya ta cika ta. Suka fito. Abu da ke ma Marwan nasiha ya haɗa da ita ya sake musu, sannan suka rako su har gurin mota suka fita daga gidan. Da yake babu nisa tsakaninsu sosai, sai da suka biya ta wani gurin sai da ciye-ciye ya siya musu, ya dawo ya zauna tare da kissing kuncin ta ya ce, na matsu da jina a saman ki baby Zarana, yau zan yi kwanan farin ciki da ban taɓa yin sa a rayuwata ba. Ƙasa ta da kanta a kunyace, yau ta san ta kaɗe har ganyenta. Daman ya take ƙwatar kanta a gurinsa, balle an daɗe ba a haɗu ba. Bata san sun iso gidan ba sai da ta ji yayi hon, ta ɗago tana ƙarewa gaban gidan kallo har zuwa lokacin da aka buɗe. Da gani ba sai ka tambaya ba an shirya rayuwa a gidan nan. Sauke numfashi ta yi tare da kallonsa, suka haɗa idanu, ya ɗaga mata gira tare da ɗaukan Mu'azzam da ya bacci ya fita. Ya buɗe mata ƙofa ta fito, ya zagaya baya ya ɗauki kayan da ya siyo ya miƙa mata hannu. Za ta karɓa ya janye ce, saurin me kike? Ai aikin ki na ciki. Sun koyar da kanta ta yi, ya wuce yana cewa da ita, munafukar kunyar da ta dawo a daidai wannan lokacin, zan yi kace-kace da ita a daren nan. Suna shiga suka yi karo da Babu Zulai a falo. Ta kuwa rangada kuta ta ce, ina bayan ki uwar gijiyata, Allah ya ja kwana ya ƙara wa rayuwa albarka. Murmushi Marwanatu ta yi ta ce, baba kwana biyu kin daina ziyarar mu, Jiniyo har yayi fushi. Da sauri ta ce, tuba nake ranki shi daɗe, abubuwa ne suka yi yawa wallahi, yau ai tare za mu kwana da Mu'azzam saboda kada ya hana ku sakewa. Miƙa mata shi ta tare da leda ɗaya ce, ki kula da shi sosai, sai da safe. Yana faɗin haka ya ɗaga Marwanatu cak ya nufi sama da ita, ya saita bakinsa a kunnenta ya ce, a matse nake sosai everlasting, wata 4 fa rabona da mace, wallahi ban taɓa ƙoƙarin haka ba. Suna shiga falon sama ya dire ta a saman kujera, ya zauna a kusa da ita, ya janye mayafinta ya zuba ma zunduma zunduman breast ɗinta idanu, yana jin wani yar a jikinsa. Hannunsa ya ɗaga a hankali ya kai ƙirjinta, cikin rikicewar murya ce, kina jin yunwa? Kawar da kanta ta yi tare da girgiza masa kai. Ajiyar zuciya ya fara rage kayan jikinsa ya ce, yanayin da nake ji idan ban ci gidan daɗin ki ba, ba zan taɓa samun natsuwa ba. Hajiya babbata ta yi missing ɗin daddaɗan ruwanki. Yana faɗin haka ya ɗaga ta shak ya nufi ɗaya daga cikin ɗakunan da ita, ya aza ta a gado ya fara cire mata kayanta. Sai da ya tabbatar ya raba ta da komai sannan ya zare ɗinsa ya fara tsotson breast ɗinta a hankali cikin wani rikitaccen salo mai hautsina lissafi, yana matsa ɗaya a hannunsa. Wani yanayi take ji da bata taɓa jin sa game da shi ba. Ƙamshin jikinsa yana ƙara narkar mata da zuciya, yana ƙara zage damtsensa wajen shanye mata breast ɗinta tsaf. Tura hannunta ta yi cikin sumarsa tana jan ajiyar zuciya, ya ɗago a hankali yana nishi ya ce, sau uku zan yi baby, kada ki hana ni, na yi missing ɗinki sosai, ba zan wahalar da ke ba kin ji?
Numfashi ta sauke yadda take jin hannunsa na yawo a jikinta tana jin daɗi. Ko sau 10 ya ce zai yi ba za ta iya hana shi ba. Hannunsa ya sanya ya fara shafo gidan daɗinta yana jin yadda take tsiyaya tana jin daɗi sosai. Bai ja wasan da nisa ba saboda ya san suna mugun buƙatar juna. Yanda ya ji ta a tsoke ya yi mugun ƙara masa daɗi. Abin ya riƙa kutsawa yana danna, ita ma tana danna shi tana jin zafi, amma yadda take son jinsa a jikinta ya danna raɗaɗin da take ji. Ya jima yana danna kafin ya shiga lokaci ɗaya. Da gama shigansa ta saka masa kuka saboda zafin da take ji ya mamaye lungu da saƙo na gidan daɗinta. Shi kuwa Marwan ya yi nisa saboda daɗin da bai taɓa jinsa ba yau yake ji. Natsuwarta na yau daban ne. Da sauri ya riƙa haƙarta yana nishi yana kukan daɗi. Cikin minti 10 ya da kansa ya tsara abinsa saboda ya kashe musu ƙishirwan juna. Kwanciya ya luf a jikinta yana sauke numfashi, ita ma numfashin take saukewa tana ƙoƙarin ture shi amma ya ƙi ɗaga ta. Sai da ya ɗauki 15 minutes sannan ya ɗago ya kalle ta yana share gumi a goshinsa, ya mata murmushi ya cafki breast ɗinta ya fara murzawa. Ta ɗaura hannunta da sauri ta ce, "Ni fa na gaji Colonel." Yanda ya tsuko breast ɗinta ya sa ta saurin haɗiye maganar da take son yi. Kashe mata ido yana murmushi yana tsotson breast ɗinta. Yanda take ji yana sha kamar wani Mu'azzam. Yana lumshe ido yana sake shafo tudun abin yayin da ya yi mugun tafiya da ita. Ta riƙa banƙaro masa ƙirji yana ci gaba da sha sai da ya sha mai isarsa sannan ya janye bakinsa ya ɗaura a bakinta ya kissing nata ya fara tura hannunsa ta ƙanƙame shi tare da ɗaga masa ƙafa. Ai da sauri ya saki bakinta. Sosai suka caza juna sai da suka kai ƙarshe sannan ya janyo ta ya sake shiga ta ta siririyar ƙara saboda shiga Hajiya babbansa. Cikin salo da ƙwarewa tana ƙara buɗe masa tana nishi, shi kam tuni ya fara sambatu da iface-ifacensa yana wani gurnani yana caccakarta. Kai wanga abin sai hamdala. Wajen 1 na dare suka samu kansu. Ta jigata iya jigata, komawa gefe ta yi tana mayar da numfashi shi ma yana mayarwa, ya sake rungume ta yana ajiyar zuciya yana shafa kanta. Wahala da gajiya ta sa ta yi bacci. Ya zuba wa fuskarta idon yana jin ƙaunarta tana ƙara mamaye zuciyarsa. Matarsa, ƙanwarsa, bebinsa Zara, sanyin ni'ima yake ji yana sauka a zuciyarsa ya ƙara ƙanƙame ta ya ce, "Allah na gode maka da ka dawo min da ƙanwata a lokacin da ban yi zato ba. Allah ka bani ikon faranta wa zuciyarta." Da asuba bayan ya je masallaci ya dawo ya sake caccakar ta, magiya take masa sosai amma haka bai sa ya ƙyale ta ba. Sai da ya gamsu sosai ita ma ya gamsar da ita suka yi wanka suka ƙara kwanciya bacci ya ɗauke su. Ita dai kusan baccin wahala ta yi. Tana maƙale a jikinsa ya ƙi sakinta sai da ƙyar ta samu ta ƙwace ta yi wanka ta shirya ta sauka ƙasa gurin Baba Zulai. Suna zaune ita da Mu'azzam a falo sun gama aikin su tsaf, ta zauna suka gaisa sannan ta ɗauki yaronta da yake ta miƙo mata hannu ta yi murmushi tare da fito da nono ta sa masa a baki ya kama da sauri yana lumshe idanu. Sosai take jin zafi saboda nonon ya shawo gurin oga kwata-kwata jiya. Sai da ta tabbatar ya ƙoshi sannan ta miƙe ta nufi dining ɗin saboda yunwa take ji sosai. Ta haɗa tea ta sha, ji ta yi an rungumo ta ta baya ta ɗago a hankali suka haɗa idanu. Yi mata murmushi tare da sauke mata kiss a goshinta. Ta ce, "Ina kwana?" Lakace mata hanci ya ce, "Ni duk neman da na yi ban gan shi ba sai dai na koma da nemo sa." Kallonsa ta yi da sauri ya ɗaga mata gira. Ya zauna ya fara haɗa break ɗin ya fara karyawa, wayarsa ta yi ƙara ya ɗauko a aljihunsa ya duba. Sweet sunan da ya saving number da ita kenan. Kallon Marwanatu wacce hankalinta ke kan ɗanta tana masa wasa ya danna rejected ya miƙe ya ce, "Zan fita, ki kula min da kanki da my son." Fatan alkhairi ta yi masa ya fita, ita kuma ta koma falo suka ci gaba da hirarsu ita da Baba Zulai suna dariyarsu. Sai yamma suka shiga kicin suka shirya girkin su lafiyayye, suna gama ta ba Baba Zulai Mu'azzam ta ce ta yi masa wanka, ita ma ta shiga ta yi wanka ta shirya cikin wasu riga da wando sun karɓi jikinta sosai, ta yi kyau matuƙa. Ta haɗa sumarta ta ɗaure da band ta fesa turare. Ya shigo ya ja ya tsaya jikin ƙofa cikin tsananin shauƙin matarsa ya ƙaraso a hankali ya rungume ta ta baya yana sassanan ƙamshin jikinta yana jin wani daɗi na ratsa shi. Numfashi ya sauke ya ce, "Rayuwa ba ta min daɗi idan ba na tare da ke." Ɗagowa ta yi a kasalance ta ce, "Mene?" Juyawa da ita ya ɗago fuskarta ya zuba mata idanu cikin nata ya ce, "Rayuwata." Murmushi ta yi ta fara ƙoƙarin zame jikinta daga nasa. Ya matsa waist ɗinta sosai ya ja ta ya haɗa ta da wardrobe ya sanya hannuwansa ya zuge ɗin wandonsa. Ya ja numfashi ce, "Tun ɗazu take ta kiran sunanki, da farko ban gane me take cewa ba. Sai daga baya na fahimci ashe Zara take ta kira." Baby ta ce, "Na gaji. Agaji baby." Ƙasa ta yi Da kanta ta zuba Hajiya Babbansa ido, jijiyoyin jikinta duk sun miƙe, ta yi wani samɓal da ita sai huci take. Janyewa ta yi da sauri tana ƙoƙarin ficewa, ya sake riƙo ta yana girgiza mata kai. Numfashinsa na wani irin sarƙewa. Ya haɗa bakinsa da nata ya fara tsotso yana tura hannunsa cikin rigarta. Yana zagaye shafaffen cikinta da hannuwansa ya sakar mata hucin numfashinsa a fuskarta. Ture shi take da zuma guduwa amma ya ƙi sakinta, sai ma ƙara shigewa jikinta da yake yana goga mata Hajiya Babbansa da take ta ɗigar da ruwan sha'awa. Allah ya sani tsoronsa take ji sosai saboda jiya da daddare zuwa yau da asuba ta ji a jikinta. Watannin da ta ɗauka bai gurgure ta ba, ta sangarce, ta fara manta da waye mijinta. Saukan hannunsa a saman bambam ɗinta ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lula. Ta sauke numfashi tana juyawa ya haɗe bakinsa da nata tare da matse ta sosai. Ba ta da wani mafita. Dole ta saka masa jiki don a zauna lafiya. Tana ji ya zare mata jikinta ya janye bakinsa, ita ma rigar ya cire ta. Da iya ƙarfinsa ya riƙa haƙarta yana nishi, tana yi yana yi, suna kwasar daɗin juna. Kwanciya ya cafki breast ɗinta yana sha yana haƙarta kamar zai shiɗe, yana wani lumshe idanu. Marwanatu kam ta ga ta kanta, ji take kamar zai kwaso mata kayan cikinta, ga wani mugun daɗi da yake ratsa ta. Ta samu yayi ƙarfinta ya ƙare, shi kuwa kamar ma yanzu ne nasa ya zo, ya ci gaba da haƙarta yana zungurarta. Zamewa ta yi ta kwanta a gadon, amma saboda jarabarsa maimakon ya ƙyale ta, a'a. Yana gama releasing ɗin ya ƙanƙame ta yana mayar da numfashi yana tsotson breast ɗinta. Sun jima a haka kafin ta miƙe da ƙyar ta nufi bathroom ta haɗa ruwan zafi ta shiga ta zauna ta gasa jikinta. Ta yi wanka ta fito yana bacci, don haka ta fara shiryawa. Kafin ta gama shiri ya tashi ya yi wanka ya zo suka ƙarasa shiryawa tare suka fito da zuman yin dinner. Amma me wayarsa ce ta yi ringing, bugu ɗaya ya yi daidai da bugawar zuciyarsu duka. Ba shiri ta ce, "A'uzu billahi minash shaiɗanir rajim." Kallon ta da sauri yana ƙara wayar a kunnensa, jikinsa har rawa yake, ce, "Sweet." Shiru ta ratsa, ya sake cewa, "Okay, ga nan zan taho da shi." Kashe wayar ya juyo ya dubi Marwanatu yana son yi mata magana amma ya kasa. Juyawa yayi zai bar dining ɗin ta ce, "Everlasting, baka ci abinci fa." Juyawa ya kalle ta, duk wani annurin da suka sauka da shi ya ɗauke, ya ce, "Na ƙoshi, ki kula da kanki, sai da safe." Mamaki ya cika ta, ta bisa da kallo har ya fice, bata iya ce masa ƙala ba. Ajiyar zuciya ta yi ta nufi ɗakin Baba Zulai ta ce, "Baba, ku fito falo, ya fita fa."